Mashru'iyyatu salati ala al-ghaib, ashe an shar'anta a yi wa mamacin da gawarsa ba ta nan gaban liman a yi masa sallah ta gawa. Wata qaddama, ya gabata, annal haditha laysa ala itlaqihi, cewa wancan hadisai da aka karanta da suke ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ga Najashi, ba wai hadisai ba ne da za a sake su haka nan buɗe, bal a'a, yukhassu biha man lahu fadlun, ana keɓance mutumin da yana da wata falala, yana da wani alkhairi ɗoriya akan sauran game garin mutane a cikin al'umma, wa ihsanun, yana da wata kyautatawa da wani amfani amun gamamme alal Islami wal muslimin, ga musulmi da kuma musulunci. Ba wai yana da amfani ga iyalinsa ba kawai, a to wannan kuma ai is normal, ya zamto yana da wani amfani ga al'umma. To irin wannan idan ya mutu sai a ƙara yi masa sallah ko da an yi masa sallah a wani gari. An gane ko? Mutanen wani gari za su iya ƙara yi masa sallah saboda alkhairansa. Darasi na uku, as-salatu alal mayyiti fi musallal idi idza kana al-jam'u kathira. Ashe ya halatta a yi magawa sallah a masallacin idi, a kai ta masallacin idi ko filin idi idan ya zamanto mutane suna da me? Suna da yawa. الدرس الرابع التكبير في صلاة الجنازة أربع. Darasi na huɗu, ashe za mu gane kabbarori da ake yi a sallar gawa, kabbarori ne guda huɗu. Wata ƙaddama, kuma ya riga ya gabata, fi awwalil babi, a farkon wannan babi, ma yuqalu, abin da ake karantawa, ba'da kulli wahidatin minhun, bayan kowace kabbara daga cikin wayannan kabbarori guda huɗu. الدرس الخامس فضيلة كثرة المصلين وكونهم ثلاثة صفوف. Malam ya ce fadilatu kathratil musallin, falala da alkhairai da ke cikin ya zamto mutanen da za su yi magawa sallah suna da.